Koma kan masheƙiya. Littafi na biyar. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, buwayi gagar misali, domin da yardansa da ikonsa da taimakonsa ne komai da komai ke faruwa da yiwuwa a doron ƙasa. Kamar yadda ni ma ɗan Hamza nake tunatar da ku cewa da yardansa da damansa da ikonsa ne nake kawo muku wannan littafi. Kamar yadda kuma nake miƙawa salati salatittuka miliyoyi ga ɗaha ɗan Amina, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, farkon ƙaga ƙarshen aike, imamul mursalina. Allah ka sanya mu cikin cetonsa. Kamar kullum dai wannan ɗan labari na Koma kan Masheƙiya na sadaukar da shi ga masu sauraro na. Sai dai in ce Allah ya sa mu dace da rabo mai amfani duniya da lahira. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafi. Littafi Koma kan Masheƙiya, kashi na biyar. Marubuciya Alawiya Wada Isa, makaranci kuwa wadda kuka fi sani da Bin Hamza, shine ke muku fatan alkhairi da cewa a yi sauraro lafiya. To kun ji inda muka kwana a littafi na huɗu, inda take ta mitanta tare da cewar Dije ta cuce ni. Allah ya isa Dije, kin cuce ni, kin mallake mini ɗana, ɗana ƙwaya ɗaya tilon ƙwaya ɗaya. Kin hana ni sakewa da shi, kin hana ni mu'amala da ɗana yadda ya dace. To duka duka idan ba na manta ba inda muka kwana a littafi na huɗu kenan. Don haka yanzu a littafi na biyar ɗin za mu ɗora daga nan. Haka ta ci gaba da sambatunta ta ce kin hana ni iko da ɗana, dole na yi maganin ki, dole na ɗauki fansata a kanki, ba zan ƙyale ki ba har abada, mu zuba ni da ke. Tamkar an tsikare ta ta miƙe ta fara kaiwa da komo a tsakiyar ɗaki. Wata zuciyarta ne ta ce mata yanzu haka zaki bar wannan magana ba wani matakin da zaki ɗauka? Dole na ɗauki mataki mana. Cikin fusata tamkar fuskan nan nata zai zazzago, tamkar da wani take magana ko kuma zuciyar tata ne take kallon ta oho. Ta rarumo wayar ta ta latsa lambobin boka, ƙara uku aka ɗaga ta sauri ta ce boka, ni fa ban gane me ke faruwa ba, kana kallon yadda abin ne ya kasance. Na zo mun sake yin aiki tsaf akan maganar auren nan, ina zuwa gida na tarar da akasin abin da muka yi, don haka ni fa yanzu abin da nake so a yi mini kawai Ishe mai taho gurina da kafafunsa ya ji ya tsani shegiyar yarinyar nan kowane hali yake ya taho ya barta. Boka ya amsa mata da cewa an gama fa, kin san dodo yana buƙatar jinin wanda zai sha a yanzu kafin ya yi aiki, don haka aƙalla yana buƙata a yanka masa shanu guda biyu, yana buƙatan hakan ya ɗan tsotse jinin, sannan kuma yana buƙata a haɗo da rago ɗaya, kin an aka jefa shi ya ishe shi. Don haka dai a gaskiya sai kin turo kuɗi, zan sauƙaƙa miki hanyar aiko da kuɗi. Ki ajiye a ƙarƙashin gadonki cikin akushi ko kuma ƙwarya, zan turo ɗan auta aljanu ya ɗauka har ɗakin ki, kin ga za ki ga aiki da cikawa. Wani wawan tsaki ta gami da faɗin boka, a gaskiya ni fa yanzu na gaji da wannan kashe kuɗin nan naka. Kana karɓan kuɗi sai ka ce wani ATM mashin, yanzu duk irin kuɗin da nake kashewa zuwan nan ma da nai nawa na baka sun tafi a banza. To gaskiya ni fa na gaji. Ai banda abinki, wancan aiki da muka yi miki na daban ne, kuma idan muka sauya salo shikenan za a sauya, yana dawowa aikinmu zai tasiri a kansa, kin ga shikenan. Don haka kar ki samu damuwa, komai muka yi zai zo ƙarshe, ba zai faɗi a ƙasa ba. To gaskiya yanzu kan babu isassun kuɗi, amma fa a fara aiki zan yi ƙoƙari na tanade su sai an ajiye yadda ka ce. To ba matsala, sai na ga saƙon. Wannan kenan takaitacce kuma farko daga littafin Koma kan Masheƙiya, littafi na biyar, littafin Alawiya Maman Tagwaye. Na haka nake cewa ai sauraro lafiya daga ina kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Koma kan Masheƙiya kuwa, ƙarfe 8 na dare Janar ya sanyo hancin motarsa cikin gidansa kamar yadda ya saba. Suka masa duk yadda suke masa har sai da ya iso cikin falonsa. Muyiwa na riƙe da jakarsa, sai da ya zauna sannan ya kame ya ajiye jakarsa ya gaisuwa ya haura. Wai ya lura da sanyin jikin da ke tattare da mutanen gidan gaba ɗaya, amma bai kawo komai a ransa ba. Ya kira intercom ɗin Ladi ya ce mata wai kina ina ne, na dawo amma shiru ban ganki ba, baki gidan ne? A roƙe ta amsa a ina Gidan kawai ina ɗakina ne, gane nan dai, barka da dawowa. Ta ajiye waya cike da fargaban yadda za ta tinkari mijinta. Cikin saƙe-saƙe da taraddadi ta iso falon nasa, dariyar yaƙe ta yi wadda aka ce ya fi kuka ciwo. Bayan sun gaisa ne yake cewa, ina angon gidan nan ne kan ne fa ban ji motsinsa ba, ko ya tafi gurin amaryar ne? Ya faɗi haka cike da zolaya da fara'a. Ji ta yi kamar bata san me ma ke faruwa ba, ta amsa masa, in ka san shi da zumuɗi, ina zato can ɗin ya nufa. Lallai kam ai na ga rawar kai yake yi akan amaryan nan. Ai ko ya kamata ka je ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta ko? Ta yi saurin katse shi da faɗin hakan gudun kar ma ya turke ta, amma ya amsa mata kawai ya jinjina kai ya wuce. Gaskiya ne kan, kamar kin san ko na ɗauko gajiya. Ƙarfe 9:30 ya gama yin komai yana huta game da kallon labarai, ya kalli Ladi ya ce mata, ni kan Ladi, wai ina Isham ne kam? Shirun nan fa yayi yawa, ni fa ban san shi da irin wannan nisa ba. Ta maraice tamkar za ta yi kuka, cikin muryar kuka ta ce, ni ma ban san inda Isham ya tafi ba. Dama so nake kawai ka samu nutsuwa na sanar da kai yadda muka yi da kai zan yi tafiya, hakan ce ta faru. Bayan ka tafi ne ni ma na shirya na tafi. Kwanakin da na nema ne na yi su daidai na dawo. Ina dawowa na laluba ban ga Isham ba, babu shi, babu alamarsa. Da na tambaye mu yau sai yake ce mini ranar ba shi ne da duty ba, don haka a gida ya kwana. Da aka tambayi masu duty sai suka ce, suka faɗi yadda aka wai cewa ya fita akan za su je wani casun abokinsa, shikenan wai ba su ƙara ganinsa ba. Gashi har yau kwanaki kusan 7 ba labari. Na nema duk inda nake tunani babu shi, gidan wayoyinsa ba labari. Cike da ruɗani ya miƙe yana mu ya mutsa fuska, ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, lallai kam tamkar in ya isa gare ta sai wata ba ita ba. Faduwar gaba da ta wadaci zuciyarta ne tsoro ya mamaye ta, ta kasa cewa komai illa rawar baki da take. Wato kenan kina nufin ki ce ba a ga Ishan ba, haka kike so ko? Kuma ba a gan shi ba kika samu guri kika zauna. Cikin rawar murya ta ce, to ai dan na san ba zai wuce yana Kano gidan DJ ba ne shi yasa. To ya sanar da ke san da zai tafi Kano kenan, dama da sanin ki ya tafi kenan. A'a, ba da sani na ya tafi ba wallahi, domin ni ma na san duk duniya ba shi da gurin zuwa da ya wuce wurin din ne. Yayi tsake girgiza kai game da faɗin, idan har da gaske gidan DJ ya fita to na haƙura da Isham gaba ɗaya a wannan gabar ɗin. Na bar wa DJ shi, domin babu wani abin da zan sake masa a duniya wadda zai raba ni, zai haɗa ni da shi, sai dai in kashe shi zan yi in ya nufo ni. Kana nufin kenan shi kenan ba za ka bi bayansa ba? Ya za a yi kuma da batun aurensa kenan? Mu kana so mu zama ƙananan mutane kenan? Me za mu ce wa mahaifin yarinyar nan? Ki rufe mini baki, ya katse ta da ihu. Ke kika jawo komai. Yaron nan ina cikin yi masa horo, ban kammala ba kika fito da shi, wai zai mutu. Kin fi kowa sanin irin tirenin da ake yi ma sojoji, tamkar za su mutu, amma sun da zaran sun sake suka saki ransu, wai ke tausayi. Ai ga tausayi nan kina gani. Don haka bana so ki ƙara min zancen Isham daga yau, dan na bar wa Dije shi har abada. Doka ce. Idan kuma na jikin ce ufa a kansa, to ina so ki sani a bakin aurenki. Yana kaiwa nan ya shige ɗakinsa cikin fushi ya rufe ƙofa garam. To fa, Ladi ta shiga ruɗani ba kaɗan ba. Hankalinta ya matuƙar tashi, damuwanta bata wuce yadda Dije ke neman yin nasara a kanta ba. Wani mululun bakin ciki ya tokare mata makogoro, ta miƙe a fusace tana huci sai ka ce wata zakanya. Ta nufi ɗakinta tana wasu maganganu wadda ni ban gane me take faɗa ba, bari in fassara muku. Babu abin da ya fi ɗagawa Janar hankali ganin yadda zai tunkari Alhaji, wato mahaifin Zuhura, da wannan maganar na cewa ba a ga Ishan ba, domin gani zai yi kawai wani shiri ne suka yi tun da ba su son aure. Cikin ikon Allah tsoronsa sai ya za a yi kenan, domin baban Zuhura ya fahimce shi. Tsoronsa Allah, tsoronsa mahaifinta. Yana faɗin, mun yarda hakan Allah ya kaddaro mana, kar ka sa wani tunani a cikin rai, dama haka Allah ya yi, ba ma'auratan juna ba ne. Kuma ban wani abu ba, zan fahimce ka, zan san yadda zan shawo kan Zuhura, dama ita ce abinci, kuma da fatan wannan ba zai zama suna raba zumuncinmu da kai ba tsakaninmu. Janar ya yi mamaki kuma ya ji daɗin faruwar haka, don haka ya masa godiya da alkawari yanzu suka fara alaƙa da yardan Allah.
Takaitacce. A ɗaya gefen kuma, rayuwar da take zuwa musu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, yanda Isham yake tattalinta ne ya sa mata sangarce masa. Kicin ma sai dai idan baya nan ne za ta shiga, domin a kullum tare suke shiga kicin ko kuma su yi take away. Hakan yasa suka saba da rayuwarsu. Zuwa yanzu Ni'ima dai ta samu kwanciyar hankali da jin daɗi na rayuwa, don haka ne ta yi kuɓulɓul da ita, ta yi kyau, ta ƙara ja. Komai na suran jikinta ya wadata a jikinta, mazaunanta sun ƙara girma, haka ƙirjinta ma ya ciko sosai. Haka ta kasance kwance take da rana tana bacci saboda ba ta da sauran aikin yi, domin dama aikin bai wuce gyaran gidanta da ɗan sauransu ta turare su ba. Sanye take cikin wasu irin abu rigan baccinta da wando tirikwata wadda ya amshe ta, da yake lokacin zafi ne, don haka ta take sha su sa su saboda shan iska. Har ya shigo ɗakin bata san ya shigo ba, tsawa kawai yayi yana bin tsayawa yayi yana binta da kallo, wani shauƙin santa na ƙara shiga jikinsa, sha'awar ta ya mamaye zuciyarsa. Ya wani murmushi tare da godewa Allah da ya azurta shi da abar ƙaunarsa. Ya rasa inda zai sa kansa saboda cike da zumuɗi da yake a cikin zansa. Ya fara shafa ta yana wani numfashi, jin hakan ne ya sa ta ta farka, ta buɗe ido wadda rabi a limshe yake, ta kalle shi, suka yi ido huɗu, ta sakar masa wani irin murmushi, idanun nan masu ɗauke da mayan bacci. Hankalinsa ya ƙara tashi ne matuƙa, ta burge shi ba kaɗan ba. Ya ƙara haɗa ta da jikinsa yana faman sumbatar ta ta ko'ina. Ita ma bata bar shi ba, sai ta fara ba taya mishi domin mayar masa da martani duk abin da ya mata. Nan take suka tsinci kansu cikin wani irin yanayi wadda ni ɗan Hamza ba zan iya fasalta muku ba hakan. Daga nan suka ɗore da faranta wa junansu rai har sai da kowa daga cikinsu ya gamsu don kansa, sannan suka nemi hanyar yin wanka domin sauke farale. Wata 6 yanzu da yin aurensu, Ni'ima da Isham suna zaman lafiya da kwanciyar hankali inda ya ɗore tsakaninsu. Ladi dai tana cikin tashin hankali domin duk duniyan nan duk hanyar da za ta bi domin ganin ɗanta ya dagare ta, abin ya ci tura, domin ta aiko da mugun aikinta ma Ni'ima na wargaza shi da addu'o'i masu ƙarfi da kuma karatun Alƙur'ani wadda baya yankewa a gida. A duk safiya ta Allah sai ta tofa musu Fatiha ƙafa 7 a cikin ruwa sun shanye, sannan kuma ba sa shan kowane irin ruwa sai ruwan tofin da aka tofe shi da addu'o'i ba kaɗan ba, ayatul shifa da kuma ayatul sihir. Waɗannan addu'o'i ne da Allah sarki. Wasu addu'o'i ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci duk musulmai da su yi su babu fashi. Saboda duk mutumin da yake wannan addu'a to lallai kam yayi nisa. Don ko da ya manta, Ni'ima za ta tunatar da shi su yi. Kamar su haka suke addu'ar fita daga gida, shiga banɗaki, kwanciya bacci, cin abinci, yankan farce da sauransu. Wannan fa ba ƙaramin taimaka mana yake yi ba wajen samun kariya daga dukkanin sharrin mutum ko aljan. Addu'o'in nan ƙananan nan suna da matuƙar amfani. A cikin wannan hali ne maganar komawa makarantar Ni'ima ta taso. A cikin hakan cewar Isham ba zai bari ba ta ƙarisa karatu ba, ba zai bar ta babu wadataccen ilimi ba, don haka ko nawa zai kashe zai kashe domin ta yi karatu. Makaranta ya sama mata mai kyau ta hanyar cuku-cuku da kuma shaidar makarantar da ta yi a da, suka yarda suka bata gurbin karatu a wurin da sharaɗin za a fara gwada ta inda za ta yi aji 4, duk da dai ta koma baya, amma hakan ya yi masa. Ya biya mata komai, ya biya mata kuɗin shekara ɗaya, kuɗin da ya kama naira 600,000 da 'yan burbuɗin da ya kashe a kai. Lokacin da ta ga takardar nan da admission ɗin da kuɗin da ya kashe, kawai kuka ta kama yi. Ya rungume ta yana rarrashin ta, Ni'ima, kar ki damu komai, duk abin da na yi miki ba wani abu, don haka damuwa na ki kasance farin ciki, don Allah kar ki yi min wannan kukan, ba na so. Cikin shekar muryar kuka ta ce masa, wallahi abin in dai ba na yi kukan ba, ba zan ji daɗi ba. Ba ina kuka ne don wani abu ba, a'a, illa ganin yadda kake ɗawainiya da ni da hidima da ni, baka gajiya, kuma ba ne kaɗai ba har da 'yan gidanmu. Murmushi ya ƙara yi haɗe da jin daɗi, ya ƙara rungume ta, sannan ya ce da ita, Ni'ima kenan, yanzu ashe duk abin da zan baki a duniyan nan abin tunowa ne a gare ki, ni fa naki ne, ke fitawa ce, don haka duk abin da na mallaka miki mallakin ki ne, balle kuma abin da ya shafi karatunki, wani ma a waje zan taimaka masa, balle a bar ƙaunata, rayuwata, ni'imata.
Na Allah ki daina mini asarar hawayenki, ki fara shirin zuwa makaranta. Murmushi kawai ta yi masa domin ba ta ƙaunar ganin ɓacin ransa ko kaɗan. Hakan yake matuƙar faranta masa, don haka ya ci gaba da shafa ta tamkar wata 'yar mage, sai da ya tabbatar komai ya wuce daga ranta ya sake ta, ya ce, "Bari in je wurin Umman kai mata takardar ta gani." Ya daɗe da sanin tana matuƙar farin ciki idan aka ce za ta je gida, shi ya sa ma ya yi hakan don ya faranta mata. Take ta hau tsalle da murna tana ƙoƙarin shiryawa, shi kuma sai bin dukkan motsinta yake da kallo. Tana matuƙar burge shi, wani irin so da ƙauna yake ƙara yi mata da ruhinsa. Yana jin a duniyan nan mutuwa ce kaɗai za ta raba shi da ni'imarsa. Suna isa zaune a falo suka gani bisa abin sallah tana lazimi koyaushe. Tana ganin su ta sake murmushin farin ciki domin tana matuƙar jin daɗin kasancewar su tare, don bata taɓa jin an kawo mata wani ƙorafi a tsakaninsu ba tun yin auren su. Hakan yake faranta mata rai. Shi kuma guri ya samu ya zauna yayin da ita ma take na hatta ma addu'ar ta suka ɗaga hannu duka suka shafa ta kammala suka shafa tare da fara'a ta kalle Sham ta ce musu, "Barka da zuwa bakin la'asar, yanzu kuke tafe?" Suka amsa gaba ɗaya, "Wallahi Umma, barka da yammaci, barkan ku dai, da fatan kuna lafiya ko?" "Lafiya lau Umma." "To alhamdulillah, Allah muku albarka ya baku zuri'a masu muku biyayya kamar yadda kuke wa mahaifanku." Hisham ya amsa da amin. "Umma, dama mun zo ne mu kawo miki takardar makarantar Ni'ima, ki sa mana albarka." Dariya ta har haƙorin gol ɗinta suka bayyana ta ce, "Masha Allah, makarantar ta samu?" Ya amsa lokacin da ya miƙa mata takardar ɗin ta kalla. "Ta samu Umma, addu'ar ki kaɗai muke buƙata domin an gama komai sai dai ta fara zuwa." Ta amsa cike da murna ta yi musu addu'a. Ba kaɗan ba kuwa, kai kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi ya kare ka da kariyarsa. "Amin Umma, addu'ar ki ita kaɗai nake buƙata dama daga bakin ki koyaushe." Nema ta ce, "Umma, da Allah baki ji kuɗin da ya kashe ba ne fa, 600,000 har da wasu ƙari a kai." Umma ta buɗe baki da mamaki ta ce, "Kai kai kai, abadan Allah Ishan, wannan kuɗi ya yi matuƙar yawa a makarantar ta kaɗai. Kai ba aiki kake yi ba, ba ƙwaƙƙwaran sana'a ba, bai kamata ka rinƙa ɗibar kuɗi kana kashewa haka ba, bai kamata ba. Yana da kyau a san me za a yi, wata rana za a yi wayi gari ba sun ƙare duk yawansu, ya kamata ka bi a hankali." Isham ya murmushi ya ce, "Umma kenan. Ba haka ba ne, shi ilimi komai aka kashe masa ai ba a faɗi ba, saboda moriyarsa da za a ci duniya da lahira. Kin gani, kawai ki mana addu'a Umma, Allah zai rufa mana asiri da yardan Allah." "To Allah ya ƙara rufa asiri, ya hore yadda za a yi. Ai dai addu'a kullum cikin yi muku ita muke, babu fashi, Allah ya hore." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Nan fa suka zauna suka ci gaba da hirarraki. Bayan la'asar, wai bayan sallar isha'i, sai da suka ci tuwo a gidan Umma sannan suka yi guzurin na ɗumame suka dawo, domin Hisham akwai shi da san ɗumame. Daga nan suka yi sallama suka wuce gida suka tafi. A can gefe guda kuwa a babban birnin tarayya Abuja, Ladi tana nan cikin halin kunci da takaici, domin boka ya tabbatar mata da duk bakin aljanun da suka tura akan wannan aiki na raba Isham da Ni'ima yana dawowa ne jina-jina jikin shaƙoƙƙoni sakamakon karatun Alƙur'ani da suke ta tattakawa koyaushe a cikin gidan da addu'o'i. Ko da sihiri suka musu don raba su baya tasiri saboda kullum cikin addu'a suke. Don haka iyakaci ruɗewa dai ta ruɗe ta firgice, gashi kuma Janar ya ce mata idan ta ƙara masa maganar Isham to a bakin aurenta, domin a ganinsa ita ce ta jawo komai. Yanzu ko shashinsa ma ba ta iya samun damar yin wani abu. Takaici ya yi mata mugun yawa yadda take tunanin yadda Dije ke neman yin nasara a kanta. Ƙarfe 1:30 na dare ta jawo wayarta ta kira boka, ko gaisawa ba su yi ba, kawai ta fara masa bayani. "Kana sane dai boka da matsalan da nake ciki, kuma ka sani da kai na dogara, ba ni da wani wadda zan kai wa kuka na bayan kai. Ya kamata fa ka daure ka share min hawaye. Ka sani ina matuƙar ƙaunar ɗana, shi kaɗai na mallaka a duniya. Ka dube ni da Allah ka share min hawaye na." Cikin kuka gyaran murya sannan wai take magana cikin yanayi boka ya gyaran murya sannan ya ce, "Ladi, za mu iya ɗaukar miki mataki, zan iya ɗaukar miki alƙawarin yiwuwar wani abu, amma kuma gaskiya ba zan iya ba. In na miki alƙawari ma ba zai yiwu ba, domin gaskiya aljanuna duk sun ƙone sakamakon aikin nan da nake sa su da yawa. Don haka ma shugabansu ya gindaya sharaɗin cewa ba za su ƙara yi miki aiki ba." Hawaye kawai ta ji yana bin kumatunta inda take kuka ta ce, "Yanzu babu wani aiki da za a yi wanda bai shafi na aljanu ba?" "To ba za a iya rasawa ba, sai dai kawai tasirinsa a gare su shine wahalar, domin a gaskiya Addu'o'in da suke yi ba ƙananan addu'o'i ba ne, manya-manya ne, a manyan ma manya, domin kuwa komai ƙarfin tsafi da sihiri a gare su ba zai tasiri ba. To ni dai a gwada min ko za a dace. Shikenan, tunda kin matsu, ki turo kuɗi da za mu yi aiki da shi. Za mu samu kan ɗan bunsuru mu maƙala a kan mujiya, mu samu jikin mu haɗa da na jaɓa ma mu haɗa, sai mu samu tsohon masai mu jefa a ciki. In aka yi wannan, ina tabbatar miki ko hanyar da ta bi ma ba zai ƙara bi ba, saboda masifan wari da zai dinga ji, kin ga dole zai rabu da ita. Wata irin dariya ta yi, ta manta da hawayen da ke zuba ma. Amma dai boka, na gode maka, shi yasa bani da abin dogaro daga kai, babu kai daga ba abin da ya wuce kai, domin na san zaka share min hawaye na a duk sanda na zo da bukatuna, zaka ji shigowar kuɗinka, kar ka damu. Wannan kenan. Suna kammalawa ta ajiye waya tana uban tsalle da murna. Yau burina zai cika, domin na san Isham da gudu da gudun wari ko ya yake, in kuwa yana jin shi jikin wannan shegiyar yarinyar, to ba za su sake haɗuwa ba har abada. Ya kamata na zo na fara shirin dawowar ɗana gare ni. Su dije sai a sha kunya da haushi. Da wannan sambatu ko bacci ya kwashe ta, hadda mafarkin dawowansa ta yi batun dawowar nasa. To domin su a imanin su dai mafarki kan ba su yin shi a banza. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa Ni'ima ma ta fara zuwa makaranta cikin nasara da sa'a. Karatu ya miƙe sosai ɗoɗar yadda ake buƙata, sai dai fa suna fuskantar sauyin rayuwa ta fuskan kuɗin yin bukatun yau da kullum. Domin Ishan ba shi da wata hanya ta samun kuɗi sai dai kullum ya ɗebo kuɗin da ke akawun ɗin nan yana harkokin gabansa, don haka bai ankara ba ya ga kuɗi sun kusa ƙarewa. Ni'ima ta ba shi shawara su daina yin take away domin halin da ake neman shiga. Su dinga yin girki zai fi albarka da tattali akan na siya. Ba shi da yadda zai, dole ya bi shawaranta. A cikin hakan ne ta shekara guda a makaranta tana matuƙar ƙaruwa domin ilimin da ta samu. A gaskiya makarantar akwai ta da kyau, sai dai tsada, inda kuma gizo ke saƙa ɗin kuɗin da za a sake samu a biya mata na wata shekara ta ci gaba. Har kullum a haka ba abin ya ƙare. Isham kam dai a son samunsa dai ya fi so ta ci gaba da wannan makarantar ɗin, amma babu yadda zai yi. Yadda ya bi ya damu kansa, hakan ne ma ya mugun takura rayuwarsa har Ni'ima ta fuskanci yana cikin matsala. Ranar Laraba da daddare ne tana kwance a kirjinsa yana jijjiga ta kamar yar bebi, cikin kunnenta yake karanta mata zikirin la haula wala quwwata har bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya zame jikin shi ya kwantar da ita jikin filo, ya miƙe ya hau sama bayan yana zagaye falon gidansu. Rayuwa dai ta fara tsaya masa cak iyakacin tsawon lokacin nan dai na aurensu, komai nasu ya ta san makarewa, duka duka bai fi saura 50,000 ba ne kwata-kwata cikin akawun ɗinsa. Ga motar samar da kullum yanzu tana bashi matsala, ga aiki har yanzu ya ƙi samuwa, har ya gaji da kai takardun sama, ko ma menene dai ya gaji. Har yanzu kuɗin sama in suka ƙare to ina zai yi? San baya so Ni'ima ta sha wahala. Idansa ya kaɗa ya jajir saboda tunani da yake ciki. Ya koma bisa kujera ya zauna ya rintsa idanunsa. A hankali ta buɗe idanunta ta kai dubanta ga abin da ke manne jikinta. Ga mamakinta filo ne madadin Isham ɗin tare ba shi ta gani ba. Ta gama duba babu shi, babu, ta tabbatar babu shi a ɗakin, amma ga bata gan shi ba. Tsoro kama ta, ta miƙe da sauri ta leƙa ta hango shi a zaune ya dafe kansa. Ta iso gare shi da sauri ta zauna gefensa ta dafa bayansa cikin sanyin murya ta ce, "Yayana." Da sauri ya dube ta, bai zaton ma za ta tashi yanzu ba. Kallon da take masa ne mai cike da alamar tambaya ya sa shi kau da kansa gefe, ya ƙara shigarsa so ta ƙara shiga jikinsa sosai tana shafa bayansa ta ce, "Daga ganin yanayinka na san kana cikin damuwa mai tsanani. Ka yi haƙuri idan ni ne na zama wacce ta assasa maka wannan ɓacin ran ɗin." Idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ya zo ya dube ta ya saurin jawo ta jikinsa ta kwanta lamo, amma har lokacin ya kasa furta mata komai. Kusan saƙon 10 sannan ya ce, "Ni'ima, baki mini komai ba. Yanayin rayuwarmu da karatunki nake tunawa duk sanda nake kira ki yi karatun nan, ban san ya za mu yi ba." Ita ma duk yadda take son karatun za ta iya haƙura da shi muddin zai dinga kawo damuwa tsakaninsu da tashin hankali ga ƙaunarta, abin ƙaunarta kai. Don haka ta ce masa, "Kar ka damu, ni zan iya haƙura da karatu in har zan zamo abin da zai dinga damunka. Ko ma menene sai da hali yake. Lokacin da nake da hali ai na yi, kuma lokacin da kake da shi kayi. Yanzu ma Allah ya gani babu halin yi ne. Ga nauyinka, ga nauyi sun maka yawa, kai ba samu kake yi ba." Ya katse ta da faɗin, A'a Ni'ima, ni fa ba wannan ne yake damuna ba, makarantar da nake so ki ci gaba da zuwa wacce kike yi ta ainihi ce, amma kuma ba ni da isasshen kuɗin da zan iya ɗaukar wannan nauyi, ga motata da ta dame ni da yawan matsala. Kin gani? Samun kuɗin biya ma na transportation naki shi ma babbar matsala ne, sannan ga matsalar rashin aikin yi da ya dame ni. Ga Umma da ya dace a ce mun ci gaba da ɗaukar nauyinta tun da har yanzu albashin Usman ba yawa yake da shi ba. Wani dogon ajiyar zuciya ta ce, haka ne kam gaskiya, waɗannan manyan abubuwa ne da ya dace a ce sun dame ka, to amma ya kamata a ce ka yakice su ka yi bacci, domin irin wannan tunani da ka sa a ranka zai jawo maka hawan jini tunda dai ba saba kai ba, ko kuma ciwon zuciya da saurin ciwuka da sauran ciwuka dai masu haifarwa irin wannan yanayi. Addu'a ita ce kaɗai abin yi gare mu. Yaya na, tashin hankalinka shi yake sa ni cikin damuwa mara misaltuwa, ni kaɗai ba, kai ne fa farin ciki na, in baka walwala to ta ya za a yi ne? Ya jawo ta jikinsa sannan ya ce mata, haka ne Ni'ima, amma wace shawara kake ganin za a yi? To yanzu ke wace shawara za ki bani wacce za ta zama mafita gare mu akan lamarin nan? Shiru tai tana tunani, daga can sai ta ce mishi, a gani na makarantar kuɗi da ta gwamnati duk kusan ɗaya ne, ya danganta kawai da ƙwazon mutum, ba wai makarantan ba. Duk mayar da hankalinsa, balle kuma ni da na samu background mai kyau, ina ga komai zai zo min da sauƙi. Akwai makarantar 'yan mata da take nan science a nan ɗin nan titin nan, scholarship board, to ko ita in aka sama min zan iya zuwa na ci gaba da karatu har na kammala. Maganar mota kuma ni fa a gani na ka sa motar nan a kasuwa a sai da ita, ka sayi mashin da sauran kuɗin sai ka ƙara na da na cikin account ɗinka ka haɗa. Kafin lokacin da sakamakon interview ɗinka zai fito mu ga me Allah zai da mu. Ya kankame ta sosai ce, thank you Ni'imata, thank you, thank you. Wannan yana daga cikin abin da yasa kullum nake ƙara son ki. Kina da kaifin ƙwaƙwalwa. Ta yi dariya ƙasa ƙasa, hakan ko aka yi da shawarar Ni'ima da ta bashi ya ɗauka. Ya ga amfaninta, don haka ta fara zuwa makaranta kullum, shi yake kai ta ya ɗauko ta. Idan aka ce maka Ni'ima matar aure ce, ba za ka taɓa yarda ba, saboda duk ɗalibai ƙawayenta sun ɗauka budurwa ce, Ishan kuma sun ɗauka yayanta ne. Babu wanda ya san da cewar Ishan mijinta ne, saboda ba ta fiye surutu. Wannan kenan. A can babban birnin tarayya Abuja kuwa, Ladi dai sun yi faɗa ne kace-kace da bokanta, domin tura kuɗi kawai take yi masu uban yawa, amma dai an tabbatar mata an yi aiki har boka ya bata lokaci, aiki dai ya zama a banza. To fa, ana wani irin yanayi suka fara, don haka a cikin awa 24 za ta saurari zuwan Isham. Ta gama shiri tsaf cike da zumuɗi, hatta ma abin da zai ci ta tanada. Ta zauna a falo tana kallo, tana zaman jiran tsammani. Tun tana kallo yana ɗaukar hankalinta, abin ya fara damunta. Ta mai da hankalinta ga ƙofa tana duba agogo, in ta ji motsi hankalinta na gurin, har bacci ya fara figarta, babu wanda ya shigo mai kama da Isham. Haka ta haƙura ta kwanta har gari ya waye ta kasa bacci a zaune. Da asuba ne bacci ya sace ta, haka ta ci gaba da kallon hanya tana saurare. Shiru babu Isham, babu labarin shi, sai da aka kwana 7 a haka ta tabbatar ba zai dawo ba. Ana cikin wannan yanayi ne kuwa ta yi wa boka waya ta sanar da shi, sai ce ta ƙara saurare yana nan tafe. Wannan karon har Femi sai da ta je gun boka domin ta ji mata halin da ake ciki, amma amsa guda ɗaya ya bata. Ranar da sati ya cika ne ta kira shi, ta fara zazzaga masa ruwan ashariya da masifa da rashin mutunci. Shi ma fa bai ƙyale ta ba, daga nan suka ci gaba da ashariya wa junansu, inda ne kuma ɗan Hamza na tattara na gefe domin ashariyan sun fi ƙarfin kunnuwana. Sai da suka ci wa junansu mutunci suka haƙura, kowa yana huci ya kashe waya. Wannan ba ƙaramin dagulawa Ladi lissafi ya yi ba, domin dodon tsafinta ma na madogaranta a yau ne ya ci mutuncinta, sun yi baran-baran, ina za ta koma? Wannan shine abin da ya fi komai damunta, abin da take kwana da shi take tashi da shi kenan a ranta, har yana neman ya zame mata ciwo a jikinta. Wannan takaitaccen abin da ke faruwa kenan a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafin Alawiya Wada Isa ne kuma ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa. A can gefe guda kuwa, yau dai garin an tashi da tsananin wahalar man fetur ne wanda aka fara tun a satin da ya gabata. Suna tafi a hanya babur ɗin sai fara gardama alamar tsayawa mai ya ƙare, don haka dole suka tsaya a gefen hanya. Isham ya yi tsaki, Ni'ima ta ce masa ya aka yi, da ya ce wallahi mai ne ya ƙare. Dama a reserve yake, to yanzu dai sauko na karkato da shi ko zai ƙarisar da mu makarantar ku, in ya so daga can na wuce layin mai.
Ta sauka, ya karkatar da babur ɗinsa sosai, hakan kuwa aka yana ta da shi tashi ce mata, "Hau mu tafi." Suna zuwa bakin gate ɗin makarantar su babur ɗin na mutuwa, amma sai kawai ya yi murmushin farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka." Ta ce, "Haba my man, mai ya ƙare kuma kana murmushi har da hamdala, to da me zaka koma gida?" Ya ce, "Daɗin abin da na ji kenan tunda ya kawo mu sannan ya ƙare. Ni kuma a halin yanzu zan tura shi zuwa inda ake son sai da mai na bilayi kafin a tashe ku. Kin ga kenan mai zai samu, sai na zo na ɗauke ki." Ta ɗan yi murmushin yaƙe cikin ƙasar ranta kuwa cike da tausayin Isham take ji, domin dai ta san duk wani hali na ƙangi da ya shiga sanadinta ne. Kallon da take masa ne yasa ya karanto zuciyarta, ya matso dab da ita zai rungume ta yanda ya saba yi a gida in ya kula tana cikin tunani. Ga mamakinsa sai ta ja da baya da sauri ta ce masa, "Yaya na, ka manta a bakin titi muke ne?" Ya dafe kai ya murmushi ce, "Ni'ima, idan ina tare da ke kina mantar da ni komai ne wanda yake zamo sai zallar ƙaunar ki kawai." Ta juya bayanta da sauri saboda tana jin ana faɗin, "Maza ku shiga, za a kulle gate." Don haka ne ta fara ta makara, za a fara tara latti ƙarfe 8:30. Bata samu daman yin sallama da shi ba sai ɗaga hannu da ta yi ta shige da hanzari. Ya bi ta da murmushi, sai da ya ga ta kule ya juya da babur ɗinsa ya fara turawa. Kafin ka ce meye wannan, wani uban gumi da ya haɗa saboda wahalar turi ga gajiya da gabansa suka yi. Abinka da ɗan hutu wadda ko safar sama da hankicif sai an wanke masa, ballantana kuma mota sai wacce ya ga dama zai hau. Idan kuma baya son tuƙi zai zaɓi ɗaya daga cikin kuratan sojojin nan wadda zai tuƙa shi. Dole ne haka, bai saba aikin wahala ba bare fita haka. Nan take fita ya san shi tun da ba sabawa ya yi ba da wahalar. Yanayin yadda yake zuba gumi ne ya sa wani ɗan acaɓa ya ce, "Yaya dai baba, za a maka turin ne ka biya?" Isham ya murmushi ya ce, "Babu komai abokina, yanzu kuɗin da zan sha mai ne kaɗai a tare da ni." Ɗan acaɓan nan wanda a fitilan babur ɗinsa aka rubuta a bidoka ya ce, "Babu kenan baba, takani to shi kenan zan rage maka." Isham ya godiya sannan ya hau gefen babur ɗin nan a bidoka ya taka suka tafi zuwa gidan mai. Hankalinsa ya sake tashi saboda layin da ya gani, inda lallai kam ya tabbatar abin da yawa inda layi yake cushe. Hakan ne sa ya bi dogon layi da ke gefen hanya. Shi ma suna zaune har kusan ƙarfe 2 da mintuna, layi ko rabi bai yi ba. Tunaninsa bai wuce ta ya za a yi Ni'ima yadda za ta yi ba. Gashi ya manta bai ce mata ta jira shi ba, gashi wayarsa tana gida babu caji. Ya rasa yadda zai yi, ya matsa kusa da wanda za a sa masa mai, ce, "Don Allah ka yi mini alfarma, ko lita 1 a zuba min daga cikin naka, na baka kuɗin, don Allah matata na makaranta." Mutumin ne ya dube shi wani yanayi irin yanayi ya fara masifa, "Kai malam soko ne kai, sha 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 kawai, duka duka yaushe ka zo nan da zaka ga min wani abu? Haka na kasance a nan, kwana na yi a nan, kwana ma nawa na yi a nan, sai yanzu Allah ya nufa zan samu mai, sannan wai ka ce min wani me da kai sakare ne, ba zan bayar ba." Ran shi ya ɓaci sosai, juya bar gurin yana jin mutumin nan na mita. "Ni tawa matar ɗin yau kwanan ta nawa bata ganni ba, sai kai ɗan daɗin mace, to an ƙi baka." Ya zauna a wurin dandazon masu jiran man nan, ransa ya mugun ɓaci sosai. Ya duba agogon hannunsa ya ga 3 saura minti 1. Ya dafe kai yana wani irin yanayi, ya rasa ma me zai yi, tunanin me yake. Dole Ni'ima za ta jira shi don ta san baya son ta hau motar haya, don haka ta zauna kusa da wani. 3:21 wasu manyan jeep da jeep jeep suka fara shigowa, inda ya kasance akwai Pikinet, Santana, Prado, Peugeot 607 suka fara kutso kai wajen, inda mutanen nan suka fara magana masu gidan man nan. Motoci ɗauke da jiniya, ko ba a faɗa maka ba ka san wani kusan gwamnati ne mai faɗa a je yake zugowa, ana shigowa gidan man nan. Nan da nan 'yan sandan nan suka fara magana, dakawa mutane tsawa, "Ku ba mu wuri da Allah." Suna jika musu tsawa su ja baburansu su ba da wuri. Isham ne ya tashi yana ƙoƙarin matsar da babur ɗinsa inda sojoji da suke biye da motar suka duro suna hargagi kamar za su cinye mutanen guri. Nan take gurin nan ya fili. Isham da yake tsaye jikin babur ɗinsa yana kallo. Daga ido da zai kawai ya ga motar da take ƙoƙarin shigowa harabar gidan man, ko tantama babu wannan motar dadinsa ce. Ya aka yi, me ya zo yi a Kano? Ko gidan ummansa ya zo? Ni kuwa ɗan Hamza nake cewa ba dai nan ya zo ba Isham, sai dai ka yi haƙuri. Don haka ni ma mamaki da jimami ne yasa zan tafi hutu rabin lokaci a nan.
Idan na dawo daga hutu rabin lokaci zan ɗora daga inda na tsaya, sai a yi min uzuri. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Littafin Koma Kan Masheƙiya, littafin Alawiya Wada Isa. Alhamdulillah. Muna nan a cikin littafi na biyar, inda muka tafi hutu rabin lokaci, inda ake layi a gidan mai, har kuma ya ga mahaifinsa. To, ransa da ya yi mugun daɗi ba kaɗan ba, a zatonsa dai mahaifinsa ya zo wurin innarsa ne. Ya fara addu'a Allah ya sa hakan ɗin ne. Shi kuwa Janar da yake kwance bayan mota, ya ajiye jaridan da yake dubawa, ya mai da hankalinsa ga mutanen da ke bakin gidan man nan a tsaye kamar ba shi ba. Ya hango wani ne mai kama da ɗansa a tsaye bisa layin man. Hankalinsa ya tashi da ya ƙura wa Isham idanu har suka shige. Wani abin baƙin ciki da takaici da ya rufe shi yayin da ya tabbatar da cewa Isham ne ɗansa ya gani. Wani mululun baƙin ciki ya turnuƙe shi, wai ɗansa ne cikin wannan hali, muguwar wahala. Dije ta cuce shi, ta cuce shi, ta raba shi da ɗan shi. Ya so ya share Isham amma kuma ya kasa, ya umarci yaransa. Ya so ya share ya kasa, ya umarci yaransa da su je su shigo da shi da mashin ɗinsa. Isham bai yi mamaki ba da ya ga sojojin nan, duk yaran dadinsa ne su ya san su, suna zuwa suka kame suka sara masa. Ya yi musu murmushi suka gaisa, dadinsa na kira. Ya bi bayan su yayin da ɗaya daga cikin su ya turo mashin ɗinsa har aka isa bakin motan Janar. A gindin mota ya tadda shi yana jingine, fiskansa babu annuri ko kaɗan. Kafin ya ƙarisa yana masa wani irin kallo na alamun takaici ƙarara. Ya risina ce, "Daddy, good afternoon." Bai amsa ba ma sai tsaki da ya ja, sannan ya matso gaban Isham ya ce, "Haba, haba, haba." Hannunsa cikin aljihun kot ɗinsa na wando. Cikin ɓacin ya ce, "Isham kenan, yanzu a tunaninka wannan ita ce rayuwar da kake so? Abincin ƙaho, kana cikin gatanka ka taho cikin wuya da talauci haka? Isham, ka dawo cikin hankalinka, ka dawo cikin gatanka da iyayenka, ka dawo. Wannan rayuwar ba ta da komai a cikinta sai tsananin baƙin ciki da ɓacin rai da wahala. Ina mai umartar ka da ka janye duk wannan abin ka dawo gare mu ba tare da ɓata lokaci ba." Isham ya wani murmushi da zazzafan murmushi sannan ya ce, "Lallai Daddy, idan soyayya ta yi ƙarfi kuma ya zama na tubalin gina ta daga Allah take, ballantana kuma idan ta kasance soyayyar ta jini ce. Ya kasance ta jini ce, abu ne mai wuyar mantawa da jurewa a rabu da ita farar ɗaya. Daddy, ka sani mahaifina, yadda kake jin ciwon rabuwa da ni, haka ‘yar uwanka take jin ciwon rabuwa da kai. Don girman Allah Daddy, kai haƙuri, ina mai neman alfarma a gare ka." Wani tsawa da ya daka masa ne, "Shut up, stupid boy. Kana tsammanin za mu gaza rayuwa ne saboda babu kai? Ka yi wauta, ka je ka ci gaba da taurin kanka, kai za ka kasance a wahala da talauci. Ba ƙanin uwarka ba ne ai talauci bare ya saurara maka." Yayi wani murmushi, shi dai bai kai zuci ba, mai kama da yaƙe ce, "Daddy, ba na tunanin akwai wani abu a duniyan nan wanda zai iya raba ni da Ni'ima, domin kuwa kai ma Daddy ban ga abin da ya isa ya raba ka da Mommy ba. Duk muhimmancin da ‘yar uwarka take da shi a gare ka, duk da buƙatar ka da take a rayuwarta, tana son ta ganka, ba ta buƙatar komai naka, duk kuma saboda ɗumbin haƙoƙinta da yake kanka ka take, amma ka zaɓi kasancewa da matarka da ‘ya'yanka fiye da ita. Don haka Daddy, ni ma abin da ya fi dacewa da ni na zaɓa, zama da matata fiye da kowa, domin a tunanina haka shine daidai, kamar yadda kai ma kake ganin daidai ne a gare ka." "Rufe mini baki, shashashan yaro." Ya katse shi cikin ɓacin rai da tsawa, ya ci gaba da cewa, "Kar ka yi tunanin na damu da kai ne yasa nake lallaɓin ka, ko kuma don na kasance tare da kai ne. Ka je ka ci gaba da rayuwar da ka zaɓa wa kanka, kuma kar ka manta mu ne iyayenka. Amma ina so yanzu ka manta ka taɓa sanin mu a matsayin iyayenka, ka je ka gwada ka gani." Daga nan bai ƙara ce masa komai ba, ko uffan bai ce ba, ya buɗe motar da kansa ya shiga. Isham yana tsaye yana kallon sa, ya miƙo bandir ɗin kuɗi 'yan naira 200 na 20,000, ya ce a bawa ma'aikatan gidan man nan duk lokacin su riƙe ragowar ɗin, duk lokacin da ya zo a sa mishi mai. Ya girgiza kai game da juyawa. A lokacin ne ya tuno da mashin ɗinsa, ya duba yana neman inda yake, sai ya hango wani soja na ƙoƙarin tura masa shi. Ya dakata ya karɓa, ya sanar da shi cewa an cika masa full tank. Godiya ya kama ƙoƙarin hawa, dadinsa kuma ya bi layin fita, ya bi shi da kallo har ya fice, sannan ya tada mashin ɗinsa shi ma ya fice yana faɗin, Allah ya ganar da kai gaskiya, daɗi na. Takaitacce kenan. A ci gaba da labarinmu kuma, bayan sun gama fita, sai da ya tashi zai fita suka haɗu da wannan mai mashin ɗin da ya masa wulaƙanci. Ya kalle shi kawai, bai ce masa komai ba. Kunya ne ta baibaye shi, ya ce, "Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri, ban san haka abin yake ba." Ko kallo bai ishe shi ba, ya wuce abin shi. A nan kawai hankalinsa ya tafi kan ni'imarsa ne. Ƙarfe 4 ne ke shirin yi saura 'yan mintuna. A ƙofar makaranta ya tadda ita tana zaune ta zabga uban tagumi. Tana ganin sa ta yi murmushi. Ta zo, ya dube ta da alamar tausaya, ya ce mata, "Sannu Ni'ima, ke haƙuri, kin ji? Kina raina tun da na barki a nan, amma ba yadda zan yi ne, layin da na tarar a gidan mai ne ya wuce tunanina. Ban taɓa zaton zan samu man nan yanzu ba, amma da taimakon Allah, Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah, har ya sa Allah ya sa ni a gabansa da nasaran da na samu da matsalata. Da fatan dai baki sha wahala ba. Sannu, kin ji?" Ta yi murmushi kawai ta ce, "Babu komai yayana, ni ma ina nan ina ta tunanin ka, na san layin gidan man nan ne riƙe ka." Wani sanyi ne ya ji a ransa. Waɗannan ɗabi'u na Ni'ima ne suke ƙara masa ƙaunarta, domin da wuya ne ta yi masa fushi ko ta nuna ɓacin ranta akan wani abu. Ya sake duban ta ya ce, "Baki ci komai ba ko yunwa kike ji?" Ta yi murmushi ta ce, "A'a, kai ne nake ta tunanin jin yunwarka, domin na san baka ci komai ba. Ni dai ƙawaye na sun zo da abinci sun bani kuma na ƙoshi. Lokacin nema da nake ci, duk loman da zan kai nake tunaninka, nake tunanin halin da kake ciki, hakan tamkar zan rage na kai maka." Wannan kenan. A haka cikin godiyar Allah suka kasance, suka hau mashin ɗin suka wuce gida cike da walwala da ƙaunar junansu suke rayuwarsu a haka. A gefe guda kuma, sai da ya kwana a gida, washe gari suna zaune kan tebur cin abinci suna kalace, ya fara bata labarin haɗuwar shi da Isham. Cikin firgici ta tambaye shi, "Da gaske Isham ɗin ka gani, Janar? Amma baka taho da shi gida ba?" "Akan me zan taho da shi gida bayan gashi nan duniya ne ta koya masa hankali ai?" Sai fa da gaske, sai fa da nai da gaske ne na gane shi, sakamakon ramewa da yayi ya wani irin baki, daga ganin sikin san wahala ne ta sa shi a gaba. Ta ƙara ruɗewa, tausayin ɗanta ne ya kama mata zuciyarta. Ta risina da murya ta ce, "Don Allah Janar, ka aika ni in je in taho da ka aika a taho da shi, don Allah kar ya mutu a banza a wofi. Daga jin wannan yanayin ka san aikin asiri ne ai da aka masa." Ya kwaɓe baki ya ce, "Ko kaɗan ban ji tausayinsa ba, domin a maganganun da muka yi da shi ya nuna mini yana tsaye a bisa ra'ayinsa, ba alamun sassauci tare da shi. Don haka ne na kawai na ga ya dace na ƙyale shi ya yi abin da ya zaɓa wa kansa. Wahala ai ba ƙanwar uwarsa ba ce." "Ba haka ba ne Janar, ai yaro ne, ba ƙyale shi za a yi da abin da ya zaɓa ba, domin dole ne ya zaɓo alkhairi ba dole ne ya zaɓo alkhairi ba. Ƙarshen ta ya zaɓi abin da shi kansa ma ba zai zamo masa alkhairi ba, sai dai sharri da rayuwarsa gaba ɗaya. Gaskiya Dije ta riga ta gama cutar da mu har abada, ƙiri-ƙiri ta raba mu da ɗanmu, muna ji muna kallo ta raba masa hankali biyu. Wai har yaushe Isham zai aure ba tare da sanin mu ba? Ni fa wannan abin na damuna a rayuwata. Kawai dai ina daurewa ne saboda bani da ikon da zan yi komai ba da izinin ka ba." "To dama me zaki in ban da abin da kike yi? Kawai ki sa ido, komai yayi farko zai yi ƙarshe." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Don Allah ina cikin damuwa Janar, dubi yadda yaron na ya rame saboda ka dubi yadda na rame saboda tunanin Isham. Kai wani abu yaron na ya dagare mu, ko kuma ni ka bani dama na je in kana ganin kai ba za ka iya ba." "To me za ki yi, Ladi? Ni dai in har so samu ne a ƙyale shi, duniya ne za ta koya masa hankali. Idan ya ji nauyi zai neme mu don kansa. Kin ga a lokacin ne zai fi gane muna da daraja a gurinsa, sannan bai isa ya guje mu ba, domin ya san muhimmancin mu ga rayuwarsa. A lokacin in muka gindaya masa sharaɗi, to bai isa ya taka shi ba. Amma fa idan kina ganin da abin da kike gan za ki iya yi, to ki gwada, ba zan hana ki ba." Wani sanyi ne ta ji na jin daɗi a ranta, domin lallai za ta san me za ta yi inda za ta tarke shi a gare ta. Hakan kuwa aka yi. A can gefe guda kuwa, kwanaki dai suna ta ƙara yin nisa, kuɗin da ya rage a akawun ɗin Ishan ma ya ƙare. A halin yanzu dai sun shiga halin kunci na rashin abin da za su ci. Ta kai ta kawo gidan ma ba a samun abin da za a ci, haka suke haƙura. Wata safiyar Asabar ne da safe ta tashi cikin matuƙar jin yunwa, inda ta karaɗe gidan ta nemi abin da za su ci, gaba ɗaya babu. Ba su samu komai ba sai garin kwaki. Ta ɗauka ta jiƙa ta sha, tana neman sukarin da za ta zuba a ciki. Da ƙyar ta samu kaɗan ta zuba, ta juya da cokali ɗaya. Babu shiri haka suka ji ba wani irin yanayi, amma ba yadda za ta yi, dole haka ta cire ₦10 ta siyo sukari gaba ɗaya. Cokali biyu ta ce. Isham ya fito daga ɗaki wanda inda yake kwance, ya same ta zaune tsakar gida tana cin kwaki. Ya murmushin ƙarfin hali kawai Ta ce, "Ka tashi ne?" Ya amsa mata babu alamar walwala tare da shi. "Na tashi, Ni'ima. Menene wannan kike ci?" "Kwaki ne mana." "Kwaki kuma, Ni'ima? To babu komai a gidan, shine kaɗai ya rage, kuma yunwa nake ji." Bai ce komai ba sai zuba mata ido da yi cikin tashin hankali. Bai ankara ba ya ji hawaye suna bin idonsa saboda takaici. Take hankalin Ni'ima ya tashi, ta ajiye kwakin ta taho gare shi tana lallashin shi, ba shi haƙuri. Ya dube ta ya sake girgiza kai ya kawar da kansa ya ce, "Ki yi haƙuri Ni'ima, ni ne na jawo miki wannan yanayi da shiga wannan hali. Kila da na ƙyale ki kin auri wani da ba za ki shiga wannan yanayi na kunci da wahala ba." Ta yi saurin katse shi tare da faɗin cewa, "Kar ka ce haka mana. Ni ban ce ni na jawo maka haka ba. Kana cikin gatanka saboda ni ka shiga rayuwar da ko a mafarki baka taɓa yin irinta ba yanzu. Saboda haka dan Allah ka yi haƙuri, ka kai ni bakin asibiti na je na sayar da sarƙata na gwal na samo mana abin da za mu yi." A nan ma ya fara kilayewa inda ya sanya ta ruɗe gaba ɗaya. Hawa cikin hakan ne ita ma amai ya tashi mata. Ya riƙe ta yana taimaka mata inda take yunƙurin amai, amma abin ya gagara. Haka da ya kasance jiya yau can kuma yayi amai ba kaɗan ba inda ya mugun wahala. Ni'ima ta tausaya masa, ba abin da Ni'ima take yi sai faman kuka da kiɗimewa da ta yi. Ta taimaka ta gyara masa jikinsa wadda ya sanyi kalau, idonsa duk ya faɗa kamar wadda ya shekara yana jinya. Ta rasa inda za ta sa kanta, ta rasa inda za ta sa kanta don damuwa. Tana tunanin ko gida za ta je ta kirawo Umma. Tana wannan tunani ne wata makociyarsu ma'aikaciyar asibiti wacce suke kira da suke shiri da ita sosai saboda Ni'ima akwai son yara, don haka yaran Safiya a gidanta suke wuni, sun daɗe suna sabo da ita, tana kula da su. Don haka ne ma Safiya take matuƙar son Ni'ima, tana tausaya mata domin tarihin auren su da Isham ya bata. Har sai da ta je soro ta tuno ashe ba hijabi a jikinta ba saboda tsabar ruɗewa. Ta juyo da sauri ta ɗauko ta je gidan Sista Safiya. A ruɗe ta yi mata bayanin komai. Sista ta haɗo har da ƙarin kayan ƙare ruwa a kemis da allurai, ta zo ta bi Ni'ima da sauri. Nan da ta haɗa masa ƙare ruwa, ta sa masa alluran bacci, duka bacci ya ɗauke shi har leda guda ya ƙare. A haka aka sa masa na biyu. Bacci yake yi sosai sai da ya kai rabi sannan ya buɗe. Sista ta nuna mata yadda za ta cire idan ya ƙare, ta kuma ba ta magungunan da yadda za ta yi amfani da su, ta ba ta karin kumallo. Duk sai da ta gama komai yadda zai kasance suka ta tafi. Har ruwa ya ƙare bacci yake yi, don haka ta cire masa ya koma bacci. Tana masa fifita inda yake ta gumi abubuwa, gashi babu lantarki. Kamar ba shi ba, da ya farka dai ya ji garau, ya ce, "Lallai kam likita bokan Turai." Sai dai rashin ɗanɗano da yake ji a bakinsa sakamakon aman da ya, babu wani sauran ciwo tare da shi. Nan dai ta zuba masa kunun gyaɗa gaba ɗaya. Sista Safiya ce ta yi komai, haka ta kula da shi da magungunansa domin yin alwala da jin kiran sallan azahar. Ni'ima ce a gurin gyaran komai, ta goge ta cire bishit ɗin nan, ta shimfiɗa komai, ta feshe ko'ina. Yana ɗaki yana yin sallah, ita kuma tana alwala. Sista Safiya ta yi sallama tana tsokananta da cewa, "A'a, haba haba, ai tunda na ga ƙanwata tana dariya na san Isham sauƙi ya samu kenan." Nan gurin ita ma ta gyara ta goge ta abin da za ta yi ta yi sallah. Ni'ima ta yi dariya game da sunna kai cike da jin kunya, domin lokacin da za a sa masa ruwa kuka take yi sosai. Sista Safiya ta yi dariya ta ce, "Yana cikin Isham ɗin?" Ta ce, "Eh, sallah yake yi, ni ma alwala nake zan yi sallah sai na je bakin asibiti." "Wani bakin asibiti kuma?" "Na Murtala mana. Lafiya ko sista?" Ta sake tambayar ta. Murmushi ta yi ta ce, "Gurin masu sai da gwal zan je na sayar da yarina." Sista ta yi dariya ta zaro ido ta ce, "Akan me?" Idon ta cike da kwalla ta ce, "Kuɗin maganin mana sista. Kin yi mana halacci da mutunci tunda har kika saka masa ledar ruwa guda biyu da magunguna duka kika siyo ba tare da kin ma mun yi magana ba, kin biya mu. Kin ga za mu nemo kuɗin ki ne. Haba dan Allah Ni'ima, kada mu yaka da ke, kar na ƙara jin wannan magana da bakin ki. Ni tamkar kanwa na ɗauke ki a gare ni wadda muka fito ciki ɗaya. Duk halin da kuke ciki na sani, kuma ni ma zan taimaka muku dan Allah ne, tunda ke ma kin taimaka min. Kin san harkar tamu sai a hankali, idan ba salari aka yi ba ba labari." Suka yi murmushi gaba ɗaya. Da yamma suna zaune a tsakar gida, tana yanka masa lemo da ayaba, tana ba shi labarin wanda Sista Safiya ta aiko mata da abubuwan da suka yi. Aka yi sallama, abin ya matuƙar ba su mamaki domin sun gane muryar mai sallamar. Gaba ɗaya suka miƙe. Ni'ima ta isa da gudu ta rungume ta tana murna, ta mata sanda zuwa, ba za ta iya komai ba.
Shi kuwa Isham bakinsa ya ƙi rufuwa ne, cewa yake, "Sannu da zuwa, Umma." Cikin fara'a ta amsa, "Yawa Isham, sannu da jiki. Ashe baka ji daɗi ba? Ɗazun Faisal ne ya zo tarar da wannan sokuwar tana ta kuka, ya tambaye ta, shine kawai take wannan wai baka da lafiya ne, amma ƙare ruwa, amma lokacin bacci yake. Waye ya gaya mata mai jinya yana buƙatar kuka? Ai shine fa nema take wannan kashewa mara lafiya ne jiki kukan nan." Ni'ima ta ce, "Umma, ki zauna mana." In ta ce ta ƙara mata shimfiɗan darduma bisa wurin ta zauna, suka kwashi gaisuwa, sannan suka koma hira. Ni'ima daɗi ne ya ishe ta domin ta lura mahaifiyarta ta koma kamar da, wato kamar bata taɓa ciwo ba. Ta dubi Isham ta ce, "Isham, ina roƙonka dan Allah dan annabinsa, duk abin da ke faruwa mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara wacce ta riga fata. Shi ne ma dama mutum kullum cikin jarabawar Ubangiji yake, idan ya daure ya cinye jarabawa zai samu rahamarsa." Shiru ta yi daga wani abun da take son faɗi a cikin ranta, can dai sai ta daure ta ci gaba. "Idan har Janar jini na ne, insha Allahu da kansa zai neme ni, domin Allah majibancin lamarin bayansa ne, salihai da waɗanda suka yi imani da ƙaddara. Insha Allahu sai mun dace." Ta daɗe tana musu nasiha, daga ƙarshe ta yi gaba. Inda a can gefe guda kuwa a Abuja, haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa daki-daki, wani abin ya zo ba daɗi, wani ya zo da daɗi saɓanin haka. Haka dai Isham ya kasance, domin komai ya sauya masa. Abin da yake ganin ya fi ƙarfinsa, yanzu gashi komai ya tsallake tunaninsa. Duk wani abu da yake tunanin kadara ce a gare shi sai da ya sai da ita, amma kuɗi ya ƙare, abu dai ya ƙi samuwa. Ga aiki ma ya ƙi samuwa, ya yi karatu duk ya tashi a banza. Haka abin da yake gudu shine ya faru, ya zama na duk nauyinsa dai ya koma kan ummansa. Usman ne yake kula da shi, wanda albashinsa wanda yake ɗauka bai taka kara ya karya ba. Gaba ɗaya rayuwarsu ta yi ƙunci, sai dai godiyar Allah kawai. Yau tun asuba ya miƙe wanke kayansa wadda zai saka, ya nufi masallaci. Ƙarfe 7 ya gama yin komai na kimtsawa. Haka suka kasance, yana ce mata zan tafi. Cike da mamaki ta ce, "Ina za ka tafi a safiyar nan? Ko karyawa baka yi ba?" Murmushi ya ce, "Ni kana ban san inda zan tafi ba, sai dai kawai ina tunani fita da wuri tana sa a samu alheri, saboda wani abun an ce da safe akan kama fara. Zan fita ko dako ne zan je ne." Ta ce, "Dako kuma? Wani irin dako don Allah?" Ya zauna a gefen ta, ya juyo da kokon da take gamawa, ya tsiyaya ya kurɓi kaɗan, sannan ya sauri babu ko sukari ya fita. Ya yi haka ne domin ya mantar da ita maganan da take yi. Tana kallon sa tana cike da mamaki. Ta lura dai bai niyyar ba ta amsa ba ne. "Isham, kai nake magana fa, baka ce komai ba." "Na yarda, dan Allah ka yi duk sana'ar da take halak, amma gaskiya da ko ban yarda da ita ba. Ka dubi yadda jikinka yake, jikinka bai saba da wahala ba, ta ya ne za ka iya yin dako?" Ya yi murmushi game da zuba mata ido kamar ba zai ce komai ba, sai ya daure kawai ya ce, "Ni'ima kenan. Dama shi jiki da kika gani ai duk iri ɗaya Allah ya yi shi, kowa da kowa da kika gani. Akan menene zaki ce jikina bai saba ba? Yawan ciwon da nake yi idan na yi aikin wahala ya samo asali ne da rashin sabonsa, amma a hankali idan jikin ya saba wata rana ba zai yi ciwo ba." Ya kau da kai gefe. "Na gaji a ce kullum Usman shi zai riƙa ɗawainiya da ni da matata." Yana kaiwa nan yana ya miƙe da sauri ya fita, idon ta cike da ƙwalla take kallon shi. Ya dakatar da ita, "Kada ki ce za ki yi kuka Ni'ima, kuma kar ki yi min wani abu, kawai addu'an ki nake buƙata." Yana kaiwa nan ya fice. "Sai na dawo." Ta tsaya tana kallon su, ta rasa ma yadda za ta yi ta bayar masa magana. Isham gaba ɗaya al'amuransa sun sauya da matuƙar daɗi. Da ƙyar da siɗin goshi ya taimaka yake kula da ita har ta yi kandinta, saboda rashin na mota. Lifan ɗin da suke takama ɗin ma sai da ya sayar da shi. Ta zauna kurum ta yi tagumi, idan ta cike da fargaba, tana fidda ƙwalla tana zub da ruwa. Ko ruwan kokon da ke gabanta take kallo, wadda ko arzikin sukari bai samu ba balle ƙosai. Hakan ɗin ya kasance. Da yamma Usman ya aiko musu da 500, suka ɗan yi abin da za su yi, suka biya bashi, suka auno gero rabin kwano da kuma garin kwaki suka ajiye. Ta gaza jurewa, kuka ne ya ƙwace mata. Haka ta haɗa kai da gwiwa ta yi kukanta son ranta. Can ƙasar ranta nasihar ummanta ne ta faɗo mata: duk halin da kaga bawa ya shiga, to da sanin ubangijinsa bai manta da shi ba. Ta goge idanunta game da ƙoƙarin yunƙurawa ta miƙe, sai kuma mai jiri ya ɗebe ta, take kuma ta fara yin amai. Hakan ya faskara, zubewa ta yi a wurin, ta rasa yadda za ta yi, har ta koma kore-kore. Da ƙyar Allah ya taimaka mata ya tsagaita, ta ɗaure jikinta, ta kora da ruwa, ta tashi ta nufi ɗaki. Nan da ya zazzaɓi ya rufe ta, ta dinga Tausaya wa kanta saboda yanayin da take ji. Ta kudundunu ta ja zanin gado. Ƙarfe 4 ya shigo gidan a gajiye tilis, domin sai da ya dako a kasuwar Sabon Gari. Allah ya taimake shi ya samo 350, don haka da murnansa ya dawo gida. Duk gaɓoɓin jikinsa ciwo suke yi, Allah sarki. Sai da ya sha magani tukunna ma a kasuwar ɗin, amma kuma me ya gani imarsa a gudundume cikin bargo tana ta wani ƙyarman sanyi. Yana isa da sauri gurinta ya jawo rufuwar da ta yi yana kiran sunanta. Ya ɗago idanunta saboda tsabar wani kumbura da suka yi saboda hankalin da tashin hankali da take ciki. Ni'ima, me ya same ki? Ta matse kullar da ke manne a idanunta ta ce, komai ma ɗaya ciwo yake mini. Ka kirawo min umma na, ni na san mutuwa zan yi yanzu. Duk ya biya ruɗe ya kasa daure ya ce, haba Ni'ima, kina so kenan ki ɗaga wa umma hankali? Ita ma ta zo, dama ba cikakkiyar lafiya ta yake damunta ba, ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, sai ki ɗaga mata hankali. Bari na kira wani Sista Safiya ta zo ta duba ki, ina ga malaria ce. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya tafi kiran Sista Safiya ta taho. Don haka bata fara komai ba sai da ta ɗauka fitsarinta ta je ta yi awo ta dawo ta takardar. Bata san lokacin da dariya ya kama ta ba, domin kuwa ta san dalilin ciwon ɗin, da murna za su yi da sun san dalili. Sai da ta gama yi musu komai da zolayar su sannan ta sanar da su Ni'ima tana da ciki. Kunya ya kama ta, ta hau na kai cikin filo. Shi kuma wani irin daɗi ne da ya ji har ma bai san ma kyautar da zai yi mata ba, tamkar wadda aka biya masa kujerar Maka. Ya dinga murna da ɗaga hannu yana wa Allah godiya. Sista Safiya ta yi mata allura da abin da ya kamata da ruwan gishiri ta bata, gishiri da siga ta bata yadda za ta riƙa sha maimakon ƙare ruwa da ake buƙata. Ba yadda za su yi tun da ba kuɗi, don haka suka yi godiya kawai. Allah sarki, haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Wannan lokaci rayuwar dai ta ɗan sauya tun da yana tashi yana ɗan nemo musu. Ya yi alkawari duk sanda matarsa ta samu ciki to ba zai bar ta ta yi komai da kanta ba, duk wani aiki sai shi zai yi, hatta wandonta ma duk wani abin da ya kamata shi yake yi mata. Ni'ima tana ganin gata domin aikin gida ma shi yake yi mata. Haka yake ririta ta a kullum. Idan ka tarar yana zaune sai ka dantse ma shi ne matan. Ummansu kuwa kullum idan ya je gurin ta hiransa akan haihuwa ne kawai na batun Ni'ima, abin har yana bata dariya. Haka suke girma suke hira har ciki da ya girma, sai dai komai cikin wahala suke yin sa, sai dai godiyar Allah. Ranar Talata da ta kasance musu da wani irin yanayi, sabon sauyi wadda ya sanya suke ji kamar an musu albishir ne da gidan aljanna. Da misalin ƙarfe 4 na yamma Isham ya shigo musu da takarda a hannunsa. Tun daga soro ya kwala mata kira, "Ni'ima, Ni'ima!" Ta yunkura da kyar ta fito saboda cikinta da ya fara yin nauyi, ya kai wata 7. A tsakar gida suka haɗu, bakinsa a washe ce, "Alhamdulillah, Allah ya cika mana burinmu. Yau dai na samu aiki." Ya miƙa mata envelope ɗin. Cikin sauri ta karɓa ta buɗe ta fara karantawa. Sakamakon interview ɗin da suka yi ne. Yau dai ya fito ya samu aiki har da ofis ɗinsa, zai fara aiki ranar Monday, don haka washe gari zai fara zuwa ya fara aiki. Ya rungume shi kawai ta yi tana murna tana kukan daɗi. Ya ce, "Haba Ni'ima, yanzu ai lokacin dariya ne ba na kuka ba ko? Yana da kyau mu san yadda za mu yi. Ni'ima dai zan je ne kawai domin Allah ki ci gaba da mana addu'a, Allah ya sanya mana alkhairin shi." Tana magana cikin shagwaba tana manne kafaɗarsa. "Na ki wannan wayo, kin yi nauyi yarinya." Ta ƙara shagwabewa tana faɗin, "Da Allah ya yana ka yi haƙuri mana, rabon da mu gankan nan tun yaushe." Ya dariya ce, "Okay, to shirya mu tafi." Ce, "Yawa, na gode." Tashi ta yi ta ta nufi ɗaki da sauri, ƙoƙarin sake kayanta take. Yayi murmushi tare da faɗin, "Kai Ni'ima, babu dama." Lallai kam. Takaitacce, har yanzu muna nan a littafin Koma Kan Mashekiya, wato Ƙaiƙayi kenan, littafi na 5, inda duka duka yanzu a shafi na ƙarshe muke. Na haka nake cewa ga muna a littafi na 5 kuma babi na ƙarshe. Wannan kenan, muna nan a Koma Kan Mashekiya, littafi na 5 kuma shafi na ƙarshe. A gefe guda kuwa cikin wata ɗaya suka warware kamar ba su ba, domin an bashi allowance ɗin shi na gyaran gida da kuma shi kansa da transport ɗin da duk wani abin da za a yi. An bashi rabin albashin shi saboda ya yi aikin da zai yi na ma'aikaci. To daga nan ne ya musu sayayyan kayan abinci da sauran abubuwan da ya kamata. Sauran kuɗi kuma ya yi duk abin da zai yi. Ya sake mata sutura, ya ce shi dai kayan bebi zai saya bayan ya yi mata na haihuwa. Haka ne ya kusa ƙarar da rabin kuɗin shi a kayan bebi, sannan ya raba sauran biyu, ya ba ma Umma rabi, ya riƙe rabi a hannunsa, suka dinga amfani yau da gobe. Lokacin da wata ya raba, ya zaunar da Ni'ima ta yi masa lissafin list ɗin abin da ake buƙata na haihuwa, domin idan an yi albashi rabawa biyu zai rabi A yi cefane, rabi kuma a mata sayayyar haihuwa. Daga nan ta yi masa wani irin duba cike ido cike da ƙwalla, ta ce, "Wani irin so Isham kake yake mata ne haka? San baya lissafi da kansa fa. Kashin farko ma sutura ita yayi ma sutura da abin abinci kawai, amma ko hula wannan bai saya wa kanshi ba." Ni'ima, ba na so kina irin yawan wannan yanayi bare kukan nan, duk ba abin da na mallaka naki ne. Burina na ganki cikin kwanciyar hankali. Ta kawar da kanta gefe kawai ta kwanta cikin jikin shi. Ni'ima, ki daina wannan kukan, ba na so, ya ce mata. Ta riƙe hannunsa gam ta ce, "Isham, kana shagwaɓa ni da yawa, ka san garta ne. Anya san da kake yi mini bai yi yawa ba kuwa? Ta ya za a yi ranar da aka ce maka an waye gari babu ni na mutu, me kake tunani?" Idan sai ciko da ƙwalla ce, "Ni'ima, ina son ki." Jiya ke kamar ya haɗiye ta don so, amma sai kawai ya dake ya ce mata, "Kada ki damu Ni'ima, Allah ya sani muna ƙaunar junanmu da gaskiya, ba zai tozartar da ƙaunar mu ba. Ina ji a raina mu za mu zama abin alfahari ga al'umma da kuma addinin mu baki ɗaya. Don haka ina so za mu kasance tare da juna, da fatan za mu kasance cikin so da ƙaunar junanmu da zumuɗin juna. Don haka babu wata soyayya da za ta maye gurbin tamu a cikin zukatanmu, ko da a bayan duniya ne, duniya ta ƙare ma ba za a yi masoya irin mu ba, domin ƙaunar mu tana nan a cikin ranmu. Don haka kada ki damu, ni naki ne har abada, ko a ina nake." Allah sarki, haka suka raya wannan daren da faranta wa junansu da tsarkakan kalmomi masu cike da ɗimbin so da ƙauna da tattali da tarairaya. Masoya. Mu za a gwada wa soyayya. Misalin ƙarfe na 9 na safe suka ji ana buga musu gida. Abin da ya masu mamaki, waye ke wannan yake shirin katse musu jin daɗi? Kasancewar ranar Asabar ne, ba su tashi da wuri ba. Idan suka tashi suka yi sallah, to sai dai su koma baccin su, sai kuma su tashi. Haka suka kasance. Bugun da ya musu yawa ne sa Isham ya miƙe ya je buɗe ƙofar gidan. Ganin wanda yake tsaye yake buga musu ƙofa da sassafe ne, ya ce, "Waye ne?" Aka ce, "Ubanka ne, isasshe mara kunya kawai." Amsar da ya ji kenan daga waje. Duk da bai gane muryan ba, amma sai da gabansa ya faɗi. Amma duk da haka ya ta maza ya buɗe ƙofa. A tsaye ya ganta ƙiƙam kamar wata namiji. A tamfa Super Holland ta sa, ta wani ɗaura ɗaurin ɗan kwalinta wanda wani yololo da wani mayafi kafaɗunta, hannunta riƙe da wata gundumemiyar jaka. Wuyan nan nata ya sha sarƙan gol, takalmin kafanta kaɗai ma mai tsini ne saboda tsabar tsawonsa. Nan da ya ruɗe, bakinsa yana rawa, ya ce, "Mommy, mommy." Cikin firgici ta tare shi ta katse shi da cewar, "Ka rufe mini baki, wawa sallamamme ban kaɗaɗɗe. Ka san da ni a duniyar? Wato wata ƴa mace matar ka ta fi ni ko?" Ya kaskantar da muryarsa ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri, shigo gida mana." Ta shigo gidan tana faɗin, "Ai ban ga gurin zama a nan akurkin ba, wannan akurkin ne kake kira gida?" Ni'ima ta fito da sauri riƙe da rigar bacci da zane a kai, domin ita ma tuntuni ta gane mai muryan. Tana ganin Ni'ima ta baya game da surfa wani uban ashar wadda ba za ku taɓa jin shi a bakina ba, sai dai ban san ko Audu da Audu ba. Me zan gani? Ciki ne a jikin yarinyar nan? Me zan gani? Ciki ne a jikinki don ubanki? Na shiga uku Ladi, na shiga uku ne kan ta kaina, na ga ta kaina. Na yi sakaci, yaron nan ka haɗa mana iri da jaraba. Ni'ima ta iso a hankali ta durƙusa ta ce, "Ina kwana, mam?" "Tashi shegiya mayya, ko na hambare ki." Ta kai mata duka. Isham da gudu ya sauri ya shiga tsakanin su ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri, ba ta yi miki komai ba, kuma ba lafiya take da shi ba, in ma wani abu ne ki da ke ne." Madam ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Lallai ka isa, ni kake gawa haka dan ubanka? To tsaya ka ji nan Isham. A da mun ƙyale ka ne, mun zuba maka ido mu ga iya gudun ruwanka, to a halin yanzu mun lura asirin da Dije ta yi maka mai ƙarfi ne, don haka lallai ka isa, ni kake gawa haka? To yau zan yi maganin ka da wannan shegiyar yarinyar ɗin." Ya zaro ido ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri fa, ni fa ba zan iya barin matata in tafi wani wuri ba. Tsohon ciki ne a jikinta." "Tsohon ciki ko? To Allah ya sa duniya ne gaba ɗaya ka tara mata a cikinta za ta haifa, ba tsohon ciki ba." Ni'ima ta fashe da kuka tana faɗin, "Mommy, ki yi haƙuri, ki tausaya mini, kada ki raba ni da mijina." "Tsinanniya, ki rufe mini baki, yau sai ki rabu da shi har abada. Kaska kin bi kin dafe min a jikin ɗana, kin tsotse mini shi. Ki dubi yanda ya dawo, jarababbu waɗanda ba su san komai ba sai maita. Wasu ne ma ko mayu ne ku? To yau dai ta faru ta ƙare. Ciki kuwa sai dai ki masa wani uban, ba dai Ishan ba. Yau ƙafa ta ƙafar ɗana, mayun tsiya irin jaraba kawai." Ana cikin wannan hali ne suka isa har ƙofar gida. Kan ka ce kubo mutane sun taru. Suna isa gindin mota kuwa ta umarce shi da ya shiga motar ko ta tsine masa. Ya kalli Ni'ima da take faman zabga uban kuka, ya kalli cikin jikinta. Wani irin so da ƙauna ne ya ƙara shigan sa da bai taɓa jin irinsa ba. Ya.
Tausayin ta ya ƙara kama shi, lallai kam yana tausayin abin da za ta haifa. Duka suka bijiro masa, wani ƙarfi ne ya zo masa, bai san lokacin da ya fisge daga hannun mahaifiyarsa ba ya juya koma gida. Ta kalle shi a firgice tana faɗi, to muddin ka shiga gidan nan, wallahi billahi azim sai na tsine maka, sai na ɗaiɗaita ka daga cikin rayuwarka gaba ɗaya. Abin da kake takama da shi ka sani dai bakina a gare ka tamkar yankan wuƙa ne. Jikinsa ya mugun sanyi da maganganunta, ya tsaya inda yake, bai yi gaba kuma bai yi baya ba. Ta matso kusa da shi, ta ja hannun shi ta sa shi cikin mota, ta juya ga Ni'ima ta ce mata, idan baki daina kallon sa da wannan mayun idanun nan naki ba, sai na huda su, ina caccake su da kifiya yanzu nan. Ta kalle shi ta ce, ka ƙarisa cikin shiga cikin motan, idan ba haka ba dai ka san zan tsine maka ka bi uwa duniya. Buɗe motar kawai ta yi ta tura shi ciki, ta sa kafafun shi ta rufe, ta umarci direba ya ja su tafi. A daidai wannan lokaci ne hayaniya ta tashi, Safiya kuma ta tabbatar lallai a gidan su Ni'ima ne. Ta fito domin ta ga me ke faruwa. Tana isowa ta ga motar su Isham na tashi, ta ƙarisa ta ce, wace ce ke faman ihu da ƙoƙarin bin motar ɗin haka? Ta riƙe ta tana tambayar ta. Nan take kawai ta yanke jiki ta faɗi, ta ɗauke ta sai asibiti. Duk wata kulawa da ta kamata sai da ta bata, har sai da ta farfaɗo ta je ta sanar da su Umma. Kwana ɗaya ta yi a asibiti aka sallame ta suka wuce gida. Umma ne take kula da ita domin dole ne haka za ta kasance tun da dai gidan babu kowa ga tsohon ciki. Ta gode wa Safiya sosai da ta rungumi kaddara take kula da ita, take rarrashin Ni'ima. Haka ta kasance abin da ya faru saboda gudun kar ta haɗu da wani ciwon ga tsohon ciki jikinta. Duk da haka dai sai ta shiga halin damuwa. Tana tunani irin alwashi da burin da ya ci ranar haihuwa da kuma yadda yake ta buri ya ga ɗa ko ya da za a haifa mishi, sai kawai hawaye ya zubo mata in ta tuno irin furucin shi. Sai da ta yi kuka mai isanta tukunna take haƙura ta fawwala wa Ubangiji komai. Zaman Isham a can garin Abuja kuwa ya yi tsamari ne tamkar a kurkuku, domin Ladi ta sanya masa matakan tsaro masu tsauri ba kaɗan ba, wanda ko waya ba zai yi a wani wuri ba sai dai yana kusa da ita. Matakan tsaro da ta zuba mishi ko da bakin gate zai fita dole akwai masu kula da shi. Ga sharaɗin da ta gindaya masa cewa idan ya fita daga gidan sai ta tsine masa. Don haka ya sadu da ya fawwala wa Allah, babu abin da yake sai addu'a da sanarwa Ubangiji halin da yake ciki, yana neman sauƙi a gunsa. Kullum idan dare yayi ba shi da bacci sai addu'o'i da nafilfilu da salloli, karatun Alƙur'ani har asuba. Gari na wayewa zai fita da 'yan canjin kuɗi ya aiki wani yaron gidan, domin da yake daga cikin masu aikin gidan akwai musulmai. Haka yake zuwa ya je kai miskinai sadaka. A haka yake abubuwa, yana sauke Alƙur'ani ba adadi. Kullum fatansa dai Ubangiji Allah ya sauya masa wannan lamari, shine kawai ya karya wannan mugun sihiri ko kuma tsafi da aka yi tsakanin Umma da kuma General da duk familin su baki ɗaya. Sai kuma cewa yake Ni'ima tana matuƙar damunsa da tunani, yana tunanin tana damunsa halin da take ciki. Lissafi yake ko ta haihu ko tana ɗauke da cikin ko kuma dai mai ta haifa oho. A duk sanda yake wannan tunani ya bijiro masa, yakan rasa inda zai sa kansa, damuwa tana mishi yawa. Wannan shine abin da yasa ya rame ya fita hayyacinsa matuƙa. Dama kuma ba isasshen bacci yake samu ba, domin yana bin dare yana addu'a. Kullum yana ji ne kamar ya bi dare ya gudu ya je ya gano ni'imarsa. Amma wata zuciyar tana ba shi shawarar cewa ya yi haƙuri ya mai da komai ga Allah, ya ci gaba da addu'a, ya sanarwa Ubangiji buƙatunsa. Allah na sanar da shi, zai kawo ƙarshen komai cikin sauƙi da yardansa. Haka ta kasance ga Ni'ima, domin tunda ta koma gida ba ta da aikin yi daga addu'a sai karatun Ƙur'ani, tasbihi, lazimi, sallah ba dare ba rana. Abinka da mai tsohon ciki, dama ba samun bacci take yi isasshe ba, sai dai kawai ta zauna ta yi ta karatu tana kai kukanta ga Ubangiji, idanunta kuma baya rabuwa da kwararar da hawaye. Ta rasa yadda za ta yi da kewar mijinta mai ƙaunarta don Allah, da kula da ita da tarairaya da ita, gashi an raba ta da shi daidai lokacin da take tsananin buƙatarsa. Ƙarfe 3n dare Umma ta tashi domin gabatar da nafilan dare. Akan wannan yanayin ta yi matuƙar girgiza ganin musamman ma Ni'ima da Umma, domin Allah kaɗai ya san irin taimako da kulawar da yake musu. Haka suke ta kula, don kullum a gidan Safiya suke wuni har sai da aka yi komai. Allah sarki, haka rayuwarsu ta kasance. Sun miƙa buƙatarsu koyaushe cikin tsananin buƙatar taimakon Ubangiji suke. Ƙarfe 3n dare Umma ta tashi domin gabatar da nafilfilunta na dare. Tana tashi Ta leƙa ɗakin Ni'ima domin ta gani ko ta samu yin bacci. Ana cikin haka ne ta yi sujjada na ƙarshe. A sujjadanta na ƙarshe ne take ta jima tana kukanta, tana kai kukanta wurin Ubangiji, tana sanar da shi damuwanta. Hankalin Umma ya tashi matuƙa da ta gaɗiyar nata yadda take. Ƙwalla ya taru a idanunta, ta yi saurin fitowa daga ɗakin domin ba ta so ta san mata shigo. Ta riga ta yi nisa wajen ganawa da Ubangijinta. Tun daga wannan rana Umma ma ta sa aka kirawo mata Malam Liman, ta sanar da shi buƙatar ta. Ya yi mata alƙawari insha Allahu za a dinga saukar Alƙur'ani, za a riƙa ba da sadaka masallatai masallatai. Ita ma kuma tun daga ranar ta ƙara dagewa kan addu'o'i na neman sauƙi a cikin lamarin da suke haka. Allah sarki, daga nan aka ci gaba da addu'o'i. Ana cikin haka ne kuma mijin Sista Safiya da ya hatsarin mota ya mutu. Wannan mutuwar ta girgiza kowa, musamman Ni'ima da Umma, domin Allah kaɗai ya san irin taimako da kulawar da take yi musu, musamman abincin Ni'ima. Tun da ta ɗauki nauyinsa, kullum tana kawowa gidanta. Wannan ba ƙaramin daɗi ya sa Umma ba, domin wani lokacin ma inda ake wayan gari ba abin da za su ci a gidan. Dama albashin Usman da shi suka dogara, kuma baya ƙara samu musu wata har sai sun haɗa da bashi. Wannan kenan. Don haka a kullum gidan Safiya suke wuni har sai da aka share makoki. Ita kan Safiya dai sai da aka yi sadakar bakwai sannan ta daina zuwa jefi jefi. Wannan ne ya sanya suka zama tamkar yan uwan juna da Safiya. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Kullum Umma dai damuwar ta karuwa take. Suna zaune da Ni'ima ne a falo, take faɗin babu abin da ke damunta illa rayuwarmu ba a hannunmu take ba. Ina matuƙar buƙatar gani na da ɗan uwana mun sasanta ne da shi, kada Allah ya ɗauki rayuwarmu a halin da muke ciki. Ni'ima ta dube ta tace, Umma, babu komai, mu ci gaba da addu'a kawai. Allah Ubangiji ya yanke mana wahalar. In Allah ya yarda, kamar yadda muke yanzu ne sai kiga komai ya wuce tamkar a mafarki. Tausayin kansu ne ya ƙara kama Umma, wata soyayya da ƙaunar ɗan uwanta ne ya dinga ratsa ta, ta goge kullar da yake zubo mata. Ita kuwa Ni'ima wani irin ciwo ne ta je ya taso mata can ƙasan maranta, ta ji wani abu na tsiro mata, ga wani fitsari da ya cika mata maranta. Ta lallaɓa ta miƙe da ƙyar ta yi ɗakinta. Sai dai kuma abin ya dame ta, dole ta shige ban ɗaki ta yi fitsari. Sai kawai ta ga kaman alamun jini ne. Ta koma ɗaki ta yi shiru tana tunanin abin da ke shirin faruwa. Ƙarfe 6 na yamma komai da ya fi ƙarfinta, dole ta kira ummanta ta sanar da ita. Umma ta yi murmushi ta ce, na kula da ke a Ni'ima, ina so ne kawai na ga ko za ki iya yin dauriya da juriya, amma tun da kika kasa shikenan, yanzu ma kin yi ƙoƙari, sai dai ki ƙara daurewa. Yayanki in ya dawo sai a yi sallar isha. In aka yi sallar isha'i sai in baki haihu ba mu je asibiti. Ai kuwa har ƙarfe 9 ana faman abu ɗaya. Dole Usman ya fita ya nemo mota aka ɗauke ta zuwa asibiti. Ana zuwa suka ce haihuwa ce, amma ɗan ya samu matsala, a gicciye yake, dole sai dai a mata aiki, ba za ta iya haihuwa ba. Hankalinsu ya yi mugun tashi. Na farko dai tunanin halin da ta shiga ne, sai kuma na biyu inda za a samu kuɗin da za a yi. Kuɗin da suka ambata ₦30,000 ne. Babu shiri Usman ya bazama neman rancen kuɗi, domin kwata-kwata kuɗin da yake akawun ɗinsa bai wuce 6,000 ba in ma ya kai. Sai dai har ya gama bulayinsa bai samo kuɗi ba, duk inda ya je sai dai a ce masa babu. A haka ya haƙura. Gurin ƙarfe 12n dare, ga yunwa da fargaba, haka ya tarar da Umma zaune tana lazumi. Ya zauna a gabanta ya tagumi, idonsa kaf ya yi jajir, ya kasa cewa uffan mai magana. Kada ka damu, duk yanda Allah ya shirya wa bawansa dole haka zai amsa. Haka suka haɗa da istighfari da godiya gare shi. Shi kuma mun yarda babu mai yi sai Allah buwayi gagar misali. Idan Usman ya ciko da ƙwalla ya ce, haka ne Umma, wallahi duk inda na san zan samu kuɗi na je, amma babu bayanin su. Kowa in ka taɓa sai ya ce maka babu babu. Gashi babu wata kadara a hannu ballanta namu sayar. Yanzu ma muna ji muna gani Ni'ima za ta mutu kenan. Usman, ya za mu yi to? Idan sai fara zub da hawaye ba kaɗan ba. Umma ta ce, ayya, kada ka sare mana, ina ganin idan har batun kadara ce muna da ita. Gidan da muke ciki ma kadara ce, mu ba da jinginan gida shi kaɗai yanzu ya rage mana. Hanyar da za mu bi domin ceto rayuwarta kenan daga halaka. Ya ƙura wa umman su ido, bai yarda ba. A'a, tunanin yadda za a samu kuɗin jinginan ne. Ƙila daga haka shine kawai shikenan, suna kallo sai dai su yi asaran gidansu. Don Allah su waye suka ajiye mana mai naƙuda a ɗakin nan ne? Idan fa kun san ba ku da kuɗi, ku zo ku kwashe ta ku yi gida da ita. Haba mutane, sai shegen son kuɗin tsiya.
Ai da biki ne da kun za ku san yadda za ku yi, ko ƙarya da gaskiya ne. Tsaki ta ja game da faɗin, nan da minti 30 in ba ku kawo kuɗin nan ba, sai na haɗo ta na hankaɗo muku ita waje, in ya so ku san yadda za ku yi. Wata kenan daga cikin masifaffun masu aiki, ma'aikaciyar jinyar ne take wannan magana, mara imani ne take musu faɗa. Usman ya miƙe, zuciya ta ɗebe shi, ya je zai rufe ta da duka, umman shi ta riƙe shi gam ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da saurin fushi, ka rabu da ita, ka je gidan Alhaji Abdul, in har yana da kuɗi ya taimaka ya bamu, sai ya karɓi jinginar gidan. Usman ya miƙe, jikinsa na rawa saboda tsabar ɓacin rai, ba don Usman ba da ya da ba don Ummu ba da yamma wannan matan shegen duka. Haka ya fice yana huce kamar wani tsohon zaki. Allah sarki. To alhamdulillah, saboda wasu dalilai da kuma ƙarancin lokaci da jimami da tausayi yasa zan jingina labarin nan a nan, sai dai mu haɗu a littafi na shida don jin yadda za ta kaya. Kuna ji dai inda labarin ya kasance. To shin me kuke tunanin zai faru? To shi Alhaji Abdul ɗin zai taimaka musu ya ba su kuɗin? Ya kuma to in bai ba da kuɗin ba, ya rayuwar Ni'ima take ciki? Za ta mutu kenan? Ko kuma ɗan cikinta ne zai mutu? Kai, to wai shin ma yaya labarin jarumin namu Isham ne kam? Ina batun Janar kuma? Kai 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 kai, abin da ba a cewa komai. Duk dai ba za ku je su a bakina ba, sai dai in ce ku yi haƙuri mu tara a littafi na gaba, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Littafi na shida don jin yadda za ta kasance. Sai dai kawai mu haɗu a littafin ɗin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Ku nema labarin kawai, ku je yadda za ta kaya daga cikin littafin Koma kan Masheƙiya, littafin da Alawiya Wada Isa ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Duba.